Muke kallo kamar ba mu ciki, alal haƙiƙa ko muna ciki. Za ka iya samun kanka mutumin kirki ne kai, ba ka zalunta kowa, sai dai kuma kai ne shugaban masu taimakawa azzalumai, da kai da azzalumin ɗaya kuke. Wato sakamakon karkata zuwa ga zalunci da azzalumai a gidanka, a kasuwarka, a wurin aiki, duk inda ake zalunci, karkata zuwa ga zalunci da azzalumai shi ma ɗaya yake da aikata zalunci. Allah ka tsare mu daga zalunci, ka tsare mu daga karkata zuwa ga azzalumai. Muna gode wa Allah ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi ba wanda zai batar da shi, wanda Allah ta'ala ya batar da shi ba za ka taɓa samun wanda zai iya shiryar da shi ba. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle jakadansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne wanda ya aiko shi da gaskiya. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi wannan hanya tasu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka nan, ya ku ‘yan uwa masu imani, to mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta kawo kanmu face muna kan musulunci. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa abin da ake kira ainihin karkata shine wato a wayi gari ka jingina zuwa ga wani abu har ka natsu da shi, ƙila ma ka bashi yardarka cewa a ci gaba daidai ake yi. Bi ma'ana almailu ila zulmi wa zalimin, wato karkata zuwa ga zalunci da kuma azzalumai shine tashji'uhum ala tamadi fil batili, ka ainihin karfafe su, ka ba su goyon baya wato wajen aikata barna, wajen tafiya akan ƙarya, bi ma'ana ka ba su dama su ci gaba da mulki da halin ko in kula da rayukan al'umma da ci gaba da sata mai tsarki. Domin ba a san wannan karatu ba sai a irin wannan lokaci. Ashe sata akwai mummuna, akwai mai tsarki. Sata mai tsarki, mutum kiri-kiri a buɗe mishi hanyar da zai asurta kansa, ya asurta kansa, ikyale sauran mutane da talauci da yunwa, kuma a rasa hanyar da za a bi a kama shi, domin sata mai tsarki aka ba shi dama ya yi. An buɗe masa ƙofa ne ta yadda ko da ana son a kama shi ba zai kamu ba. Ka Allah ta'ala ya tsare mu. Wato idan ka ga mutum an damƙe shi ana neman ya shiga kurkuku, to malam bai yi sallama da kyau ba. Idan ya sallama da kyau shiru za ka ji, domin idan aka ce za a yi kamu, mai kamun ma ba zai tsira ba sai an kama shi. In dai kamun za a yi da gaske, mai kamun ma ba zai tsira daga kamu ba idan kamun za a yi. Allah ya gyara zukatanmu. Najeriya ƙasar mu ta gado, Allah ka gyara mana abin da ya lalace. Mu sani ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa karkata zuwa ga azzalumai shine miƙa musu wuya, ka miƙa wuyanka ga azzalumai, ka ba su dama su yi yadda suka ga dama. Wannan yana sanya azzalumi ya ƙara samun dama, ya ƙara samun ƙarfi, ya ci gaba. Yau da za ka samu duk wani mai imani, duk wani wanda ya san ciwon kansa, ka tambaye shi cewa halin da ake ciki na hauhawan farashi, abin da ake siya naira 6,000 irin su fulawa da talaka ke ci, yau ta koma kusan 20,000 da wani abu. Ka ce talaka kana so a ci gaba a haka, wallahi zai ce yana neman al'amarin nan ya tsaya. Sai Allah ya tsare mu daga bala'i. Masara tana nema ta gagari talaka, shinkafa kuwa akwai ta talaka, ita ce mai ƙasa. Shinkafa wadda take lafiya lau mara ƙasa, cewa ma aka yi a daina shigowa da ita. Allah ya gyara zukatanmu. Tambaya nake yi don Allah, ka gaya mun cikin manyan ƙasan nan wanda yake cin irin shinkafar mu mai ƙasa. In ka san shi don Allah ka kai ni in gani. In dai ka san shi wanda yake cin shinkafa mai ƙasa, to don Allah ka kai ni in gani. Idan ka ce kada kowa ya ci shinkafar waje, kai ma kada ka ci. Ana ganewa? Idan ka ce kada kowa ya sa kayan ƙasar waje, kai ma kada ka sa. Idan ka ce kaza kar a yi, ana ganin matarka hajiya tana sa a tamfar ƙasar waje, ita ina ta samu? Ka gaya min matan gwamnoni ko matan ministoci masu sa A tamfan Najeriya. Eh, abin da ka san ba za ka iya bari ba, karka ce wani ya bari. Allah ya ji kan Umar dan Khattabi. Aka zo aka tadda yana cin busassan waina, waina busassa ya jika ta da ruwa yana ci. Aka ce, ya amiral mu'minina, kada yunwa ta kashe ka, kana shugaba. Ya ce, tir da ni a matsayin shugaba in ci waina da mai, sauran mutane suna ɗiga waina da ruwa suna ci. Ya ce, tir da ni. To mu kaga wannan addinin muke akai fa, shi yasa kuma shi muka yarda da shi. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka ya ku ƴan uwa, karkata zuwa ga zalunci a ko ina ake yin sa. Yawwa, kuma inda muka gode wa Allah, zaluncin nan da ake yi, in ka ji ana maganan bambancin jam'iyya, ni da kai ne da ba a yi da mu. Amma su waɗancan da waɗanda suke jam'iyya mai alade da na mai kare da na mai ɗan biri, kuna ganewa jama'a, idan suka haɗu a sama, kowa cewa yake, wane yanzu nawa ka farɗa daga fara zuwa yau, nawa ka ɗiba? Ce a ni yanzu na kai kaza, a to ni har na kai kaza. Ba bambanci, ba zage-zage. Mu nan tsakaninmu ne lalacewar take. Allah ya sa mu faɗaka, Allah ka sa mu gane, ya Allah ka sa kanmu ya waye. Ashe bambancin wato ba daga jam'iyya ba ne, ba maganar jam'iyyar wane ko ta wane, maganar da ake mutumin da yake adalci shi ake magana. Mafi yawan lokaci za ga muna addu'a ga gwamna Zulum, mu ta mishi addu'a saboda ƙoƙarin da yake na kwatanta adalci ga al'ummarsa. Babu wanda ya cika 100%, amma dai muna ga zuwa yanzu ba mu ga kamar shi ba. Inda za mu samu irinsa a sama muna so, inda za mu samu haka muna so, mutumin da ya damu da al'ummarsa. To kaji, mu wanda ya damu da mu, ya damu da addininmu, ya damu da al'ummanmu shine namu. Wanda bai damu da mu ba, bai damu da addininmu ba, bai damu da halin da al'ummarmu ke ciki ba, ba mu ba shi, kuma ba ruwanmu da shi, kuma bai da amfani gare mu. To kaji, wai kwanan nan da aka kai hari Zamfara kashe mutane jiya ko shekaran jiya, wai a rasa hanyar da za a bi a yi maganin abun, wai sabis za a sake ɗaukewa. Ka ɗauke sabis ɗin ka gani, wallahi za mu taimaka kunuti. In za ku yi maganin matsala ku yi, in ba ka iyawa sauka, ko dole ne mulkin? Idan ka gaza sauka. Mutum nawa ne ya sauka a mulki ya zauna lafiya don baya iyawa? Almajirin manzan Allah Abu Dhar al-Ghifari almajirin manzan Allah ne, annabi ya karantar da shi. Bayan ya musulunta ya koma garinsu, ya musuluntar da kabilarsa gaba ɗaya, Banu Gifar. Makwabciyar kabilarsa ya musuluntar da ita gaba ɗaya. Wata rana da ya zo Madina, abinda kawai annabi ya hango ƙura na tashi, ga dawaki, wasu a ƙasa, wasu a doki, wasu a jaki, ga su nan. Aka yi tsammanin yaƙi aka kawo Madina. Abinda ya sa mana natsuwa, sai sahabbai suka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, ana ta kabbara, ana ta la ilaha illallah. Sai aka ce to duk yadda aka yi waɗancan namu ne. Aka zo aka tara mutanen nan gaban manzan Allah, duka wannan garuruwa gaba ɗaya da wannan ɗumbin jama'a, duk aikin almajirin manzan Allah ne, Abu Zar al-Ghifari. Shi ya wannan aikin, ya musuluntar da su. Bayan ya kawo su gaban annabi, sai ya ce, ya Rasulallah, a shugabantar da ni kan mutanen nan, ci gaba da kulawa da su. Sai annabi ya dafa shi ya ce, ya Abu Zar, ya Aba Zar, innaka da'ifun, almajiri na ne kai, na san ka, mutum ne kai mai rauni, akwai abin da zaka iya shine wa'azi, amma shugabanci ba kowa ke iyawa ba. Cire hannunka a shugabanci. Abu biyu kaka yadda kai in ba dole ba, shugabanci da riƙon dukiyar maraya. Sai annabi ya janye shi kada ya shiga haɗari. Kai ko yanzu ka kasa managing state ɗinka, kuma kana so ka zama shugaban ƙasa. Kai wannan ko da ƙiƙin halitta. Allah ya gyara zukatanmu. Duk wanda ya kasa riƙe gidansa, matarsa ta fi ƙarfinsa, shine zai fito ya shugabanci jama'a. Akwai matsala, mu gyara zukatanmu. Duk mutumin da bai iya riƙe addinin matarsa ba, matarka na wani tsallake, kai kana wani tsallake, addinin ta daban naka daban. Malam ya nuna gidanka ya kubce maka, kuma wai ka dawo ka shugabanci al'umma. Subhanallahi, Allah ya gyara zukatanmu. Wayanda suke ba da goyon baya ga zalunci da azzalumai, Allah ta'ala ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ku karkata zuwa ga azzalumai ko su wane ne su. Kamar ka ce mai zai faru, Allah ya ce fatamassakumun naru, wuta za ta shafe ku, inda zan sa su nan zan sa ku. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan magana so ɗaya ta zo cikin Ƙur'ani ba ƙari, jan kunne ne guda ɗaya wanda Allah bai maimaita shi ba. Ya ce kada ka kuskura ka karkata zuwa ga azzalumi ka bashi goyon baya.
Inda na sa shi nan zan sa ka, inda ya shiga kai ma nan za ka shiga. Ya ku yan uwa, duk abin da zai sa a shiga wuta saboda shi, wannan abun babba ne. Mu yi taka tsantsan da azzalumai. Mutum da kake gani, Allah ba zai ƙyale shi kara zube ba, yana katobara ba hisabi, yana barna ba uquba. Allah ta'ala ya ce a ya hasabul insanu an yutraka sudan. Mutum yana tsammani za mu ƙyale shi kara zube, ba zai yiwu ba. Inna ma huwa mas'ulun amama Allahi. Wallahi sai an tsaye da mutum gaban Allah an tambaye shi ranar da ba lauya, ranar da ba lauya, alƙalin Allah ne. Ranar da ba lauya, baƙar rigar ka huta da ita lauya, ranar baka aiki, kai ma aiki ake a kanka. Allah zai tambayi mutum akan aikinsa da maganganunsa, ƙarami ko babba, mai girma ko wulaƙantacce, kai komin tarin abin da bawa ya yi sai Allah ya tasa shi gaba ya sha tambaya. Shi yasa wasu mutane sai an tantance su za su tafi wuta, an yi nisa, sai Allah ya ce waqifuhum, kai ku tsaida su, innahum mas'uluna. Sai mun tambaye su zaluncin da suke wa bayi, abubuwan da suke ta aikatawa, kirkire da suke yi cikin duniya, Allah zai ce ku tambaye su. Shi yasa Allah ya rantsuwa ya ce fawa rabbika, na rantse da Allah Ubangijinka. Allah ce na rantse la nas'alannahum ajma'ina, wallahi babu wanda za mu bari sai mun tambaye shi amma kanu ya amaluna, tambaya kan abin da suke aikatawa a duniya, mitin mitin cikin dare, kulle kulle, sake sake. A wannan rana Allah zai ce malakum la tanasaruna, yau me yasa ba za ku taimaki juna ba? Ya kuke supporting juna a duniya don a cutar da talakawa da bayin Allah? Yau me yasa ba za ku yi ba? Me yasa ba za ku taimaki juna ba da ƙarfin soja? Ina ƙarfin tattalin arzikin naku? Ina siyasar taku? Sai mala'iku su ba Allah amsa su ce bal humul yawma mustaslimuna, yau sun miƙa wuya ba mai magana. Shi yasa wasu mutane masu kare ƙarya a duniya, Allah ta'ala ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, ku ne kuka tsaya masa a duniya kuna jayayya da ƙoƙarin kare su. Faman yujadilullah anhum yawmal qiyama, wa zai ja da Allah akan su ranar tashin alkiyama? Duk mutumin da ya kare ka a nan duniya, idan ya isa ya kare ka a filin alkiyama. Allah ya gyara zukatanmu. Hanyoyin da ake karkata zuwa ga zalunci suna da yawa. Daga ciki, ka yadda da maganganunsu, ka yadda da ayyukan da suke aikatawa, ko ka yi shiru ma akan zalunci. Kai, ko da zuwa kai ka zaɓi mutumin da ba na ƙwarai ba, to ka taimaka ya ci gaba da zaluntar jama'a. Ana ganewa? Ka je ka zaɓi mutumin da ba na ƙwarai ba, ka san ba na ƙwarai ba ne, ka zaɓe shi. Haiko yanzu muna da su kala-kala. To kaji, wato musuluncin nan yana da daɗi. Akwai siffofin shugaba a musulunci. Shugaba ya zama na Allah, ya zama yana da lafiya gigirgir. Idan ka ga mutum baya da lafiya, kauce ka bashi wuri. Duk wanda baya da lafiya, kauce ka bashi guri. Babu abin da zai iya wa kansa bare ya maka. Mu a ka'ida ne mu samu mutum lafiyayye, sannan kuma yana da ƙarfi, sannan amintacce. To kaji, yarinya ce fa mace yar gidan Annabi Shu'aibu take cewa ya abatista ajirhu, ya baba ina ba da shawara, wannan mutum Annabi Musa ka ɗauke shi aiki. Baba ɗauke shi aiki. Saboda me? Inna khaira manista ajarta, mafi alherin mutumin da zaka zuba kuɗinka ka ɗauka aiki baba, alƙawiyu mai ƙarfi, al'amin kuma amintacce. Hai malam, duk wanda ya mulki baya, in ka auna shi ka auna zaka ce kai, in na shiga hannun wannan na shiga uku. Don haka mu yanzu 'yan Najeriya abin da ke gabanmu shine addu'a. Wasu irin zakoka ne suka ta samu gaba, babu ɗaya na zaɓe, sai dai ka duba wanda ya fi sauƙi sauƙin sharri ka faɗa mai. Domin idan sharri biyu ya haɗu, ka duba sharri mai sauƙi ka faɗa mashi. Wannan shine, ko da alheri biyu ya haɗu, ka duba wanda alherin alheri, alherin da ya fi alheri zama alheri, sai ka zaɓe shi. To yanzu ka duba ka gani, ba yadda za a yi a ce maka mutum na kyarma, a ɗaura mai nauyin mutum miliyan 2 ya ɗauka, kyarma yake, wallahi ba ta yiwuwa. Kowa ya san gaskiya, to amma kaucewa gaskiya ake yi. Mu ko gaskiya a wajenmu shine abincinmu na ci, shine ruwanmu na sha. Ko da rayukanmu za su fita, dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Ai ba wai an rasa marasa masu lafiyan ba ne, ba a rasa ba, kawai tsabagen son zuciya ne. To kaji, wasu fa suna gwamnati tun ba a haife ni ba. Ni mai magana, tun ba a haife ni ba suke gwamnati, har yau ba su bari ba. Har yau tun ba a haife ni ba suke gwamnati.
Yanzu an haife ni, ni ma na haifa, wanda na haifan ya balaga. Malam, magana ba karama ba ce. To kaji, ko da cewa kai ni ba ruwana da zaɓe, dalilin haka mutumin ƙwarai ya faɗi, ka taimaka wa ɓanna. Ko ni ya ce ni kai duk wanda ya ci ma duka ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. To kaji, ba ɗaya ba ne. Da an haɗa mutum biyu, ɗaya sai ya ɗaran ma ɗaya, ko yaya ne. Ko kuma ka je ka yi bangar siyasa, ka taimaka wa azzalumai, ku sassari bayin Allah, ku kashe su kamar yadda ake yi. Wannan yana daga cikin abin da muke jan kunnen matasanmu. Kada wani mutum i tura ɗansa Ingila, kai kuma i baka ƙwaya, i baka adda, ka tafi kana karta titi kana ihu, ya baka 2,000. Ya mai da kai wawa, ya mai da kai sakarai. Ka san abin da kake. Allah ya gyara zukatanmu. Kowa in ya tashi zai yi zaɓe, ba wai muna cewa kaɗai ai wake da shinkafa ba. Zamanin sak ya wuce. Wake, shinkafa, taliya, doya, ka tsinto ɗaya can, ka tsinto ɗaya can, ka tsinto ɗaya can, ka haɗa, abincin zai ciwu. To kaji, mutane sun waye, mutane sun waye. To kaji, da dai wato an yi mana abin da ake cewa kura da fatan me, an cuci al'umma. Allah ya gyara zukatanmu. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ma min da'in da'a ila shay'in, babu wani mutumin da zai yi kira a zo a yi wani abu, ka ce a zo a yi abu kaza, illa kana mawqufan yawmal qiyama, sai an tsare ka ranar tashin alkiyama. Ga ka ga abin da ka ce a zo a yi, laziman la yufariquhu, ga abin nan ya liƙe maka, duk inda kai ya bi ka kamar bindi. Kun gane wannan magana jama'a? Duk abin da ka ce a zo a yi, wa inda a rajulun ila rajulan, ko da wani mutum ya ce gawa ne ku zo ku zaɓe shi, ranar lahira za a ce to ga zaluncin da ya kuma kai ka ce a zo a zaɓe shi. Don haka in za ka je gidan rediyo, ka sa abin da za ka faɗi. Idan za ka yi duk abin da za ka yi, ka san abin da za ka faɗi. Mu abin da muke faɗa, al'umman mu ta wahala, al'umman mu ta ji jiki. Tun da aka fara demokaradiyya ake cutan arewa. Idan aka tashi titin jirgi, a yi mana ɗaya, a yi ma waɗancan biyu. Idan aka tashi titi, a yi ma waɗancan mai kyau, mu a yi mana mara kyau. Wai fa abin yana hannunmu kenan, abin yana hannunmu kenan. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Mu yi taka tsantsan da waɗanda za mu tallata, mu yi taka tsantsan da waɗanda za mu zaɓa. Allah zai tambaye mu ranar tashin alkiyama. Taimakawa zalunci yana nan mataki-mataki. Daga ciki, a wayi gari ka kasa hana azzalumai zalunci, kuma kana da iko, kana da dama. Hai malam, a ce an ƙetaro cikin garin Abuja an sace mutane, wannan akwai mamaki. Wato wannan shine ƙarshen ƙarshe a rashin tsaro. Kuma mun sha faɗin wannan. ‘Ya'yan talakawa da kuka bari suna yin baban bola, da waɗanda suke talla a titi, da waɗanda kuka sa strike na ASUU ya zaunar da su a gida, nan gaba ba za su bari ku zauna lafiya ba, kuma 'ya'yanku ba za su zauna lafiya ba. 'Ya'yan talakawan da kuka hana karatu, to kaji, 'ya'yan talakawa da kuka hana su karatu, kuka hana su yadda za su yi rawan gaban hantsi, nan gaba kana da kuɗin, to samun duniyar ɗan tsako ba samun duniyar ba inda za a zauna ci. Mu je zuwa, ba dai nan Abuja ka ɓoye ba, idan bala'i ya tashi za ka airport, na airport ɗin za su tare ka su kwale ka. An kusa zuwa wurin. Mu je, sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba iso ba. Muna faɗa muku cewa matsalar rashin tsaron nan ku yi maganinta, kun ɗauke ta siyasa ko? Ko ba haka ba? Rashin tsaron nan an siyasantar da shi. Wallahi waɗancan mutanen, na faɗi wannan ya fi a ƙirga, ba za su yadda a ta musu kisan kiyashi ba, ba za su yadda ba sai mu. To kaji, wai duk mutanen da ake kashewa, ka ji wani abu don girman Allah, duk al'ummar da ake kashewa a arewacin Najeriya, akwai ran da a jiha ɗaya aka kashe sama da mutum 700 a jiha guda, kuma sun sani a wuri daban-daban. Amma ba mu ga cewa gwamnoni sun haɗu sun je sun ce Allah ya kyauta ba, shi ma babban bai ji ba. Amma yanzu kawai saboda an kai hari coci, wata siyasa su can, sai ga mutanen sun tafi gaba ɗaya, mai ba da miliyan 50 yana badawa, mai ba da 70 yana badawa, mai ba da kaza yana badawa. Saboda su ne mutane, mu ba mutane ba ne, mu ba 'ya'ya ba ne, ba haihuwar mu aka yi ba. Muna kallon ku.
Yadda mutanenmu suka yi tsaye akan waɗancan, wallahi su ba sa tsaye akan mu haka, ba su ma damu da mu ba da halin da muke ciki. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka taimaki dan uwanka zaliman aw mazluman, in yayi zalunci koko idan an zalunce shi. Ya zan taimake shi idan yayi zalunci? Annabi ya ce ka hana shi zalunci. To idan baka da ƙarfi, baka da bindiga, baka da abin da zaka hana zalunci, kana da katin zaɓenka, duk mutumin da ya tsananta maka ka yi watsi da shi, ka zaɓi na kirki. To kaji, duk abin da ke sa mutane suna goyon bayan ƙarya ba wani abu ne face son kuɗi. Shi ko kuɗi da kake ganin sa, duk wanda ya ci gaba da bin kuɗi sai an kai ranar da baya iya kashe kuɗin kuma yana ganin kuɗin tun ma bai mutu ba. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka ya ku masu zalunci, ya waɗanda suke taimaka masu zalunci, mu sani cewa ƙarshen zalunci baya kyau. Ba mutumin da zai yi zalunci Allah ta'ala ya bashi matsayi a lahira, Allah ta'ala ya ji kansa a lahira, ba zai yiwu ba. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka Allah da kansa ya ce na haramta wa kaina zalunci, kuma na sanya zalunci tsakaninku haramun ne, don haka kakku yi zalunci. Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, yana cikin ulul azmi. Me ya faru da shi? Annabi Musa shine aka samu kuskure garin raba fada ya kashe wani baƙibɗe, yana ɗan ture shi sai faɗi ya mutu. Abin ya dame shi duk da kuskure ya yi. Wata rana da ya zauna a gindin bishiya inuwa yake cewa rabbi bima an amta alayya, ya Allah ni'ima da kai mun ka yafe man wannan kuskure, daga yau falan akuna zahiran lil mujrimina, na daina taimakawa azzalumai. Daga yau in mutum na zalunci ba ni ba shi. Annabin Allah kenan. Ashe kenan duk lokacin da ake neman gudunmuwarka ka je ka ba da gudunmuwa wajen taimakon gaskiya. Wannan shine abin da muke ga al'umman mu, ka zama ɗaya daga cikin masu taimakon gaskiya, kar ka zama ɗaya daga cikin masu neman kuɗi, kuɗi, kuɗi. Allah ta'ala ka tsare mu daga wato baƙin kwaɗayi. Allah ka tsare al'umman mu daga baƙin kwaɗayi. Wai mutanen mu ake zuwa ana ba su kuɗi kamar kaji, mutum isai da mutuncinsa. Wani abin ba talauci ba ne, haɗama ce. Ba talauci ba ne, haɗama ce. Shi ko ɗan adam baya gajiya da kuɗi sai da ya shiga kabari. Kuma ka sani duk wanda ya shekara 50 kusan ya daina jin daɗin kuɗi, sai dai 'yan kame kame. Magana ce ta haɗuwa da Allah kawai aiki. Allah ka sa mu je da imani. Daga cikin hanyoyi da mutum yake bi yana ba ƙarya gudunmuwa, a yi amfani da kai ka zama kai ne ƙarfin da ake duka da kai. Ku kama ne, ku karyawa ne, ku kashewa ne, ku tabbatar kun kaudawa ne. Idan ka zama haka to za a yi kura da shan bugu, gardi da me da amsa kuɗi. To kaji, kuma waɗanda suke yin haka za ka ga suna nan cikin talauci, ba su fita ba. Wasu kan zama su ne masu ba da shawara. Da yau za a ce maka an mai da kai mai ba da shawara wajen gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman, mutum yana jin daɗi wai an ba shi mukami. A'a, ka shiga wani lungun da sai Allah ya taimake ka za ka iya fita. Don haka muke kira ga 'yan bangar siyasa masu ilimi da 'yan bangar siyasa jahilai. Domin 'yan bangar siyasa kala biyu ne. Akwai masu ilimi waɗanda za a zauna da su, su sai da mu, a yi ciniki da su, a biya su, su sai da mu, su sai da yankinsu, su sai da al'ummansu. Kuma ga digirori manya-manya, daga mai digiri 2 sai mai digiri 3, amma ba su da kishin al'ummarsu. Allah ji kan Sardauna. Sardauna inda ya sai da mu da ba haka ba, amma waɗanda ya taimaka suka yi makaranta kyauta, su ko za a zauna a yi cinikinmu, al'ummanmu suna hannunmu, nawa za ku ba mu ba ku su, ko ba haka ake cinikinmu ba? Su sai da mu, su karɓa abin da za su karɓa, mu kuma mu ci gaba da shan wahala. Wannan su ne 'yan bangar siyasa masu ilimi, masu digirori amma na banza. Sai ko 'yan bangar siyasa jahilai, su ne ɗaya ɓangaren 'yan bangar siyasa masu shan tatalin da katalin, su sha su ta ihuwa kan titi, ƙarshe a ƙyale su a wannan titin, dama nan aka same su. Sai kuma malamai da ake janyo su kusa, sai gafarta malam ku namu ne, ga kujerar umara, sai alhamdulillahi masha Allahu. Su ma dai kowa zai wa Allah bayani. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane kala biyu 'yan wuta ne, ban gansu ba. Daga ciki ya ambaci mace mai tsirara, sai ya ce qaumun ma'ahum siyatun, wasu mutane da ke da bulala a hannu, su ne yanzu ai ba bulala ba ce, bindiga ce ko? Eh, a bugiwa ne, a takawa ne, wani sai ya ci zaɓe.
Daga ciki wasu kan kurara azzalumai, su ainihin kurara su cewa su yi zalunci. Wani yana amfani da gidansa na talabishin, wani yana amfani da gidansa na jarida, wani yana amfani da inda yake amfani da shi. Ka duba ka ga irin su Sahara Reporters, irin ƙaryar da suke wa mutane, irin su This Day da sauransu, jaridun maƙiya musulunci waɗannan, a zagi annabi, a zagi addinin mu, a ci mutuncin mu, kuma a yi mana ƙarya ba dare ba rana, tunda mu ba mu da bakin magana. Allah gyara zukatanmu. Daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa masu daraja, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wata magana, ya gaya wa sahabbai cewa ku saurara, suka ce muna jin ka ya Rasulallah. Ya sake cewa ku saurara, suka ce muna jin ka ya Rasulallah. Ya ce daga ƙarshen duniya za a samu wasu shugabanni, kada ku kuskura ku ba su gudunmuwa akan zaluncinsu, kada ku kuskura ku ba su gudunmuwa akan zaluncinsu. Idan sun zo suna ƙarya, sun zo suna ƙarya, wala tusaddiquhum bikadhibihim. Annabi ya ce kar ku gaskata ƙaryarsu, fa innahu man a'anahum ala zulmihim. Duk wanda ya taimake su a bisa zalunci, ya ƙaryata, wato ya taimaka musu akan ƙarya da suke yi, annabi ya ce ba ni ba shi. Duk wanda annabi ya ce ba ni ba shi, yaya yake? Ya gama yawo. Don haka muna kira ga al'ummanmu, kuma muna sake muna ƙara kira da babban murya ga al'ummanmu. Yanzu babu abin da ke gabanmu sai makoma ƙasanmu a matsayinmu na 'yan Najeriya. Makoma ƙasanmu ya dame mu. Farkon kiranmu shine kowa ije yi katin zaɓe ya sauke wajibinsa. Kowa ya tabbata ya yi katin zaɓe. Wanda ta kai shekara 18 ko ta kusa, a sa mata hijabi, duk aje a yi saboda a samu a kuɓuta. To kaji wanda ya kai irin yaran nan masu tsawon kafa, 'yan shekara sha kaza, suna gab da kaiwa radda za a yi zaɓen sun cika, sai a je su ma duk su tsaya a samu a yi. Mu samu dai mu ƙetare da ƙyar. Kowa ya tabbata yana da katin zaɓe. Wannan katin zaɓen waɗanda ba mu ba sun ɗauke shi tamkar makamin yaƙi, mu ma mu ɗauke shi kamar makamin yaƙi. Kowa ya katin zaɓe. Wannan kenan. Abu na biyu, kada mutum ya kuskura a bashi kuɗi ya yi zaɓe. Na farko dai ya ci cin hanci. Allah ya tsine ma wanda ya karɓi cin hanci. Allah ka sa ba mu ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ka taimaka wa zalunci. Idan aka tashi zaɓe, ka duba, ba wai jam'iyya za ka duba ba, ka duba mutum wanda kake ganin da sauƙi-sauƙi, sai ka zaɓe shi. Mutum za ka duba, ba jam'iyya ba. Ba wata jam'iyya ta Allah, babu kuma ta annabi. Ba jam'iyya ta Allah, babu ta annabi. Ita siyasa asalin ta sharri ce, musamman demokaradiyya. Asalin demokaradiyya sharri ne, kamar yadda in ka karanta littafin su Protocolat Hukama Usahayon, wanda suke cewa Jewish conspiracy, cewa suka "The political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne." Tsiyataku ne kawai. Inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa, in ji wanda suka kawo siyasa. Wal hakimul muqayyadu bil akhlaq, duk shugaban ƙwarai wanda yake yi dan Allah yana taimakon jama'a, laisa bi siyasiyin bari'in, ba ƙwararren dan siyasa ba ne. Wa huwa lidhalika ghairu zasikin ala arshihi. Dan haka bai dadewa a kujerar shi. Zaka ji an ce wata 6 a mai juyin mulki. Mutum ya fara gina ƙasa, wata 6 a mai juyin mulki, ko wata 12, ko dan shekara 1.5 sai a bindige shi. Haka suka faɗi a littafin. Suka karanta wannan littafin. Don haka sai a wayi gari mutum ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, ya karanta littafai, ya san zamani, a samu wani mai digirorin ƙarya yana mai wani irin kallo. Wallahi kuna mana kallon biri, muna muku kallon ayaba. Ka ko san biri zai ci ayaba, kai ka san haka. Yawwa, duk inda ka shiga mun shiga. Abinda muke gaya wa jama'an mu shine, inda ana so a saida al'umma sai a saida ta, amma ba so muke a saida al'umman mu ba, so muke mu taru mu ceto al'umman mu. Yan siyasan mu, ku ji tsoron Allah. Malaman mu, ku ji tsoron Allah. Shugabannin mu, ku ji tsoron Allah. Sarakunan mu, ku ji tsoron Allah. Jama'an mu tana cikin halin kaka na kayi. Ba mu san makomar jama'an mu ba idan muka ɗauki amanar ta muka damƙa ma wasu. Kai malam, ba mu sai da za mu kare ba. Waɗannan ma ba mu ga ranar su ba, bare waɗancan. Ko ba haka ba? Waɗannan ma ba su yi mana rana ba. Dube da ake kashe ɗan adam yadda ka san kiyashi. Babu ranar da ba a kisa a arewacin Najeriya. Babu ranar da al'umma ba ta shiga uku a arewacin Najeriya. Abin nan yana damun mu, kuma wajibi ne mu fito mu ce yana damun mu, kuma mun tabbatar ba abin da ya janyo shi sai zalunci.
A ƙasar nan mun sha jin an kama 'ya'yan manyan mutane su da uwaye ne koko daga sama suka faɗo. Allah ya gyara zukatanmu. Muna roƙon Allah ta'ala zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Duk waɗanda suke nufin sharri ga Najeriya, ya Allah ka maida musu sharrinsu. Wayanda suke son ƙasar nan da alkhairi, ya Allah ka matso da su kusa ka haɗa mu cikin alkhairi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan zaɓe da za a yi, mu dai ba mu san daidai ba. Allah kai ne ka san daidai. Allah ka zaɓa mana wanda ya fi zama alkhairi gare mu. Allah ka zaɓa mana wanda ya fi zama alkhairi gare mu. Ya Allah ta'ala ka tsare mu daga zamewa. Ya Allah mun tuba a baya mun yi kuskure, amma yanzu mun tuba ya Allah. Ya Allah ka yafe mana, ka zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Ya Allah ka mana masu tausayi. Ya Allah ka mana masu jin kai. Waɗanda suka mutu cikin hatsaniyar da ake ta yi, Allah ka ji kansu. ‘Ya'yan da suka bari, Allah ka tausaya musu, ka zama kai ne waliyinsu ya Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ya kawo mana ci gaba. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.